Sallama da ahalinsa da halayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Al'ummar jihar Kano da kuma waɗanda suke sauraron mu ta manhaja ta zamani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. To, Abubakar Rano, dama an ce komai girman gona to akwai kunyar ƙarshe. To yau gashi kunyar ƙarshen ta zo. Tsari wannan hukumar zaɓe ta rubuta, ta ajiye, ta tabbatar da shi, yau gashi muna cikinsa. To mun gode Allah subhanahu wa ta'ala da i ba mu ikon ma har muka zo, Allah i ba mu ikon kuma gashi za mu yi magana akan ɗan takararmu Ahmad Bola Tinubu, ɗan takararmu kuma shugaban ƙasa na gobe da yadda Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah baya sabon aiki. 'Yan Najeriya za su yadda Tinubu dattijo ne na kirki, Tinubu dattijo ne na arziki, Tinubu dattijo ne mai amana, Tinubu dattijo ne mai son zaman lafiya. To amma duk da haka NPDP, wannan ɗan takararsa Atiku Abubakar, da ma za su fitar da shugabancin ƙasar nan, wallahi da ya fi musu alheri domin hankalinsu ya kwanta.
Fitar da rai ko, komanda?
Su fitar da rai. Ai duk ɗan Najeriya, duk bala'in da muke ciki na talauci da rashin tsaro da dukkan wani abu, wallahi PDP ce ta dasa shi a lokacin da take mulki shekara 16. Ba abin da ta tsinana 'yan Najeriya illa baƙin ciki da wahala da tunani na rayuwa. To don haka babu wani mai zaɓar Atiku. Atiku Abubakar, lokacin da furarsa take kan dawo, yana kan mataimakin shugaban ƙasa, zuwansu na farko 99, yana da power da Obasanjo bai da ita. Amma za ka ga cewa saboda rashin kishin al'ummarsu babu
Amma ai ba jan biron ba hannunsa yake ba.
A'a, ko da jan biro ba a hannunsa yake ba, komai da komai yana hannunsa sai inda ya ga dama. Ai kaga a lokacin ya azurta kansa da kansa, ya azurta 'ya'yansa da sauransu. Duk galibi kayan gwamnati Atiku ne i jagoranci, aka yi gwanjo, aka yi abu raɓaɓa, aka kashe dukiyar talaka saboda ba abin da za su ce. Kuma daga ƙarshe mutanensa ne suka saye, kuma daga ƙarshe shi ma ya sai wasu abubuwan. To kaga wannan mutumin, ka duba daga Adamawa zuwa Ganye, inda kusan aka haifi Atiku, hanyar ba wannan isa ibita, in za ka yi awa 1 sai ka yi awa 3. Sai zuwan shugaba Muhammadu Buhari yi musu hanya mai kyau. Kaga saboda Allah bai wa North East komai ba, bai wa Adamawa komai ba, bai wa Arewa gaba ɗaya komai ba. Kuma yanzu sai mutane su ringa propaganda wai ɗan takara Arewa, ɗan takarar Arewa Atiku Abubakar. Ai duk mutumin da yake da adalci, mulki yana tafiya da kafirci idan da adalci, amma baya tafiya da musulunci inda zalunci.
Kuma wani hange da masana ma suke, kwamanda, ban sani ko za ka kalli wannan abin ta wannan ɓangaren. Maganar arewa, kudu, kudu maso kudu, wani al'amari ne da aka ce masana suke kallon sa kamar ma farraƙut kawai ake kawo na al'umma. Me yasa za a ce ne kamar ake cewa ɗan takara na arewa kenan za a yi kudu kudu kenan ko arewa arewa?
To wala duk wannan iya shegen 'yan siyasa ne don su cimma burinsu. Kuma wannan ya kirkiro wannan abu, kusan ya kirkiro don biyan buƙatar kansa a demokuraɗiyya, amma bai kai labari ba, da kansa shi ma ya mika mulkin saboda tsangwama ta 'yan Najeriya, kuma ɗan arewan ne. Don haka mu ba ma so a ringa mana siyasa arewanci da kudu da wane ne.
Ana farra kai.
Ba don wani abu ba, ana farra kai, su kuma ba sa kishin arewa. Ka gaya mun yanzu mutum ɗaya a arewa da zai magana 'yan arewa su amsa. Billahi azimu babu su, ko a dattijai ko a wane ne, ko ɗaya babu.
Babu ko ɗaya.
To amma saboda biyan buƙatar su sai su zo suna ta propaganda. Yanzu ka duba gwamnatin ta shugaba Muhammadu Buhari, inyamurai suke zuwa da gwamnoninsu da elders ɗinsu da kwamai su zo su nemi biyan buƙata a yi musu. Haka Yarabawa, haka 'yan sawu sawu suke zuwa. Ka taɓa ji 'yan arewa ɗin na wannan ACF ɗin yau sun gayyaci mutane masu kima, masu mutunci, tsakanin tsofaffin 'yan boko da tsofaffin 'yan siyasa da sauransu, su ce kai ku zo mu je wajen shugaban ƙasa akan magana arewa, abin da ake mana babban lamunta ba, ba mu yadda ba.
Dakka. Dukkan arewa.
Dukkan arewa. Amma gaba ɗaya za ka ga dabbiyan buƙatar kansu sai su tsokano wannan, su tsokano wannan, sai su ce wai ai tun da ike haka ne ba za su taɓa yarda nan gaba su faɗa mutane su zaɓi wani ba. Su waɗannan tsofaffin har da wannan profesa ɗin, ba wannan ya isa ice wai shi ya tallan shugaba Muhammadu Buhari aka zaɓe shi. Ƙarya ne, babu a cikin wannan shugabannin na ACF.
Wallahi babu, domin waye mai faɗa a ji a cikinsu? Ko a gidansu ba su isa da gidajensu ba, ba su isa da 'ya'yansu ba.
A siyasa.
A siyasa ba su isa da 'ya'yansu ba, amma sai su ringa surutun wofi suna cewa su suka sa jama'a suka zaɓi shugaba Muhammadu Buhari. Ina kuke da daraja, ina kuke da ɗaukaka, ina kuke da kwanciyar da za ku sa mutanen arewa su zaɓi wani mutum dan shi? Shugaba Muhammadu Buhari, 'yan arewa sun zaɓe shi dan yana shugaba Muhammadu Buhari, dan suna sa zuciya za a yi musu adalci saboda tarihin rekod ɗinsa da ba ɓarawo ba ne, ba mayaudari ba ne, ba maƙaryaci ba ne. Ya riƙe mukamai da yawa a ƙasar nan tun daga kan soja da i gwamna, ya zo ya yi minista na mai. Wannan matatun man yanzu da ake ji da suka daina aiki, duk shugaba Muhammadu Buhari ne ya yi su a lokacin da yake minista. Sannan bayan ya sauka daga minista, kafin wannan lokaci ya zo ya yi GOC, daga GOC ya yi shugaban ƙasa na soja, izo irike BTF, ya zo ya shugaban ƙasa na farar hula. Shi isa kar ku ɗauka ku ce wai darajar ku ce ta sa aka zaɓi Buhari.